Me yake faruwa? Kullum ana cewa, "Kai, ke dai wallahi wancan too fanatics, ke wallahi kin zama fundamentalist, uncivilized. Ai addini a nan zuci yake, ke kenan kullum kaza da kaza." Wannan abin bai damu mata? Bai sa wasu su canza? Sai ga wata to tun hijabin na can ƙasa, sai ga ta ɗan rage haka, wai dan ko sa ɗan daina mata magana, sai ita ma ta ɗan fara wayewa. Ko ba haka ba? Sai ta yi, ai wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ne addini ba. Addini a zuciya ke. Tsinannu, Allah ya tsine masu wannan masu wannan magana, dan munafakai ne wa'annan. Shikenan, wata ran sai ki zo, sai shi ɗan surutun sai ya dame ki, sai ki ɗan cire hijabin, sai ki ɗan aje, sai ki ɗan yafo gele. Sai ce, "Ko ke fa, you are very beautiful, look at you, kyakkyawa da ke, gashi abin amma da dukkin tsaki na wani abu haka." Mu a nan fa duk musulman ne fa muwa, ko ba ka suke cewa ba? Mu fa duk musulman ne fa mu. Islamiyya nan fa mun yi Qur'an nan mun iya shi. Wannan shedanu ne a cikin fatan mutane, shedanu ne a cikin rigar mutane. Shikenan, sai ki zo, lecturer na kallon ki, "Ah, wance Hassana, kai kai, you look very beautiful." Ah, sai ki ke ma an dan fara hura maki kai fa, ashe dai ni ma din ba dama. To gaban kika ta sa hijabin, sai ki fa tunanin jiya an ce miki you are very beautiful, you are wise, kin to kuma kika za ce miki uncivilized, fanatic, fundamentalist. Ah, sai ki fara shakka, hijabin ne za a ringa sawa ko gyalen za a ringa yawo da shi? A dama gyalen somun somun tsomun hauka ne ai. Wata ran gyalen ma sai a je. To in kin gama wannan fa duk baki burge su ba, an dan kamo ki ne. Gobe sai a ce akwai wani dan fati da za a waje kaza, zo ki dan raka mu, sai ki tsaya daga gefe, tunda ko ustaz ne ba ruwanki, amma da zama dan raka ne. Da kin je shikenan kin zama nama. Sai ana yi, ana dan rawa, ana dan caccashewa, sai kawai ta shedan za ta kamo ki, "Haba ke kuma, zo dan zo mana." Shi kenan kina dan kuna ana dan jujjuya ki, shikenan kin fara silmiyawa. Sai ya samu shedani mai iya zance da surutun tsiya, sai ya haɗa ki da shi. Dama an shirya fa, sai zama shine saurayinki. Ah, kaza kaza, ka gaskiya wance kaza kaza, ai muna son mutane, babana shine limamin ƙauyen mu, wane ne wane ne, makareci. Wai baba shine limamin ƙauyen su. Wato dai nuna maki in ma addini su fa sun fiki ma, shi a gidan addini ma ya taso, ko ba haka ba? Yau shine kaza, ana janki, shikenan kafin ki aune baiwa Allah, tarihi ya canza gaba ɗaya, totally gaba ɗaya kin zama wata mata ba wadda ke shiga makaranta ba. To shine wa'annan kalmomi da ake faɗa, ake gaya wa mutanen kirki, wanda ake gaya annabawa, idan ba ana jan hankalin ɗalibai, ana wayar da kansu, ana karantar da su ba, in ba a injection ya zama ƙur'ani da sunna da karantawar salafus salih ta ratsa jini da tsoka ba, idan suka ratsa jini tsoka, duk wanda ya taɓa ki zai ji shokin nema. To shine kadai. Amma ba a maki wannan injection, an baki wannan abun ba, wallahi akwai matsala. Allah ji kan Malam Albani da rahama, ya ce ba za mu tura yaran mu jami'o'in nan da ake fama da su ba, za mu buɗe namu ne. Domin in dai yarinya ta je ko yaro ya je can wajen, wallahi ƙarye shi da wahala yaro ya je wallahi ya zauna ya dawo da kyakkyawar aƙida da ya tafi da ita. Wallahi da wahala, da wahala ina ta je ta dawo yadda take, wallahi da wahala. Shi sa Albani ya ɗauki ragama cewa bari ya gina jami'a. Ku gama makarantar ku, ga ka gama sakandare a nan wajen, to ga jami'a, zo kai digirin ka, duk abin da ake za mu ba da mai quality fiye da na jami'ar ma. Idan kuma ta kama za a tura yara karatu abroad ko kuma wani waje, malam ce za mu tara su ne, sai a samu wani ƙwararren malami na addini, sai a ce kai ma je ka samu admission a garin. Sai zama gida za a kama, da sun je sun dawo lacca, sai a zauna ta, to ina aka kwana? Ana babul khawfi min al'azabi, to mu ci gaba. Ana yi, ana karantar da su, ana yi, sai ga an tsare imanin su. Before kuma gashi na an masu pre SS, an masu pre degree, sannan within the degree kuma ga wani mene mai zuba masu karatu da abin nan.
To Allah ya ce da manzon Allah wala tamudda, Allah yake ce da shi wasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri da irin magangan da ke faɗa maka. Ke ma da kike jami'a a yau, kai ma da kake jami'a ko polytechnic ko FCE, kun fahimta? Ki haƙuri da duk surutun da mai surutu zai. Duk wadda kika ga cewa tana nema ta manne maki a jiki, baki ma karanta kin san wace ce baki nuna mata a kawai duk ta tsaya bakin fatan baki, kakki wata kawa ko lamba kake bayar, lamba ki kake ba da lamba, yawa ta je can abin nan. Karki da kuma ki gida ki zauna a cikin makaranta, wannan kwama talar ɗakuna da ake rabawa, sai dai in zai yiwu a ba da ɗaki ko ire-iren ki sannan ku je ku wannan abin. Kun ga abin da shugabanmu ba su damu da shi ba kenan. Yan majalisunmu, sanatocinmu, sarakunanmu, ba abin da dame su da wannan. Hasali ma da yawan suke zuwa suna ɗaukar 'yan matan suna iskanci da su. Da yawa irin wannan abin da ke faruwa kenan. Amma ai ya kamata a ce to mu musulmai ne, gaskiya haɗin da ake bai dace da addininmu ba, dole a raba hostel. Ina fatan fahimta, dole a raba. In ba ka wani hostel, wani musulmi sai ce to shikenan wannan zai kawo rikici a Najeriya ko, sai ka zo wajen jami'a din sai ka ce sai ka sai fili ƙato, sai ka gina gidaje ɗakuna manya-manya, ka ce wannan donating for female students Muslims, musulmai mata, donation ɗin da ka ba su kenan. Kawai sai sun ga tarewa a nan gidan. Allah kaɗai salarin da aka samu. Allah sa wani sanata ya haka. Allah sa kun fahimci wannan abun ko? Da haka surutu mai surutu kai sa ki canza, kai sa ka canza. Kullum kai ke yawo da hula a makaranta ce ka cika tsaurin rai, ka cika tsaurin addini. To shi kuma yawo kan shi babu komai, shi tsaurin me za a ce da shi shi kuma?
Iskanci.
Tsaurin iskanci ko? Eh? Waccan da ba ke da hisabi an ce kin cika tsaurin addini. To ita kuma da hijabin kullum da ke yawo da shi, ita kuma me tsaurin mai ita kuma take yi? Rashin kunya ko? Ha wala. Wasbir ala ma yaquluna. Kai haƙuri akan za su ga maka. Wannan mu ga mun riga mun sha abin nan. In dai maganganu da an ga mutum a cikin harkar addini, wato abu ne sane da muna, in dai kana riƙe da addini wato zaka sha tsangwama wallahi. Kun fahimta? To amma mu wannan bai tamu da hankali. Wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika, sannan kayi tasbihi tare da godewa ga Ubangijinka. Qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla ghurubiha, kafin faduwar rana. Wa min ana al-layli, haka na wani sashi na dare, wato sassa na dare, fasabbih, a nan ma ka ci gaba da tasbihi ga Allah, wa tarafan nahari, da ɓangarori guda biyu na wuni, la'allaka tarda, lalle idan kai haka za a baka sakamakon da za ka yarda da Ubangiji, kuma za ka yarda da wannan sakamako da aka yi maka. Lokaci ya ƙurin Allah kan gobe sai mu tashi kan sharhin wannan aya. Abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana, ka sa aljanna makoma a gare mu. Ina tunanin mai da karatun nan ƙarfe 10, ko kuma kurga kun ga kun setin ɗin shi a yanda ake yanzu kawai. Eh? A mai shi haka? To gobe insha Allahu, ai sarar ta isa daga yau ko? Gobe sai a zo ƙarfe 10 insha Allahu za a fara karatu ƙarfe 10. Allah samu dace. Subhanaka Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tahawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha bina ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.